To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin. A yau ina tare da wani fitaccen ɗan majalisar wakilai ta Najeriya wanda ba ma dai ya buƙatar gabatarwa, amma kuma dai tunda ya zo dole mu gabatar da shi, wato shine Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, ɗan majalisar wakilai daga jihar Jigawa da ke wakiltar mazaɓar Kazaure, Roni, 'Yan Kwashi da Gwiwa. Haka ne ko?
Haka yake.
Honorable, barka da zuwa.
Yawa, barka ka dai.
Ga ka a London, me ya kawo ka London?
To, alhamdulillahi, na zo London domin ziyarci majalisa ta wakilai ta London bayan tahowarmu da ga wani taron ƙasa da muka yi na ƙasashen duniya na 'yan majalisu a Iran.
To, haka.
So na yi ƙoƙari na ce ya kamata in zo saboda sun ziyarci Najeriya su 'yan majalisar nan Ingila.
Haka.
Kuma mun ɗan saba da su, mun shaƙu a majalisa, su suna ta mun waya. Har sifikan yana cewa yana ganin bidiyo na, ya kamata in zo London House of Commons.
To fa, eh.
Shine na daure na taho.
Dama kuma ana cewa cin tuwon kishi a ramako, tunda sun kai muku ziyara kuma kai ma yanzu
Shine ni ma na zo saboda sun ce ni ne kakakin talakawa.
Haka.
Saboda haka ya kamata lalle in zo.
Wato suna ganin irin yadda kake tsaya ka jajirce kana magana a majalisa ɗin nan, kana tashi kana magana.
Ka san shi Bature kowane lokaci yana ƙoƙari da yadda ka ƙware a wani ɓangare da aka zaɓe ka. Suna ganin irin yadda nake burge su ne sosai, saboda jajircewa da aka yi akan abin da aka zaɓe mu akan sa.
Eh, to amma da ka zo yanzu din ka samu ka yi magana da su, ba su baka lokaci a majalisa ka tashi ka yi jawabi ba irin yadda ka saba a can?
Eh, to matsalar na zo ba a zaman majalisa, sai dai sun mun tarba ta arziki, kuma an kai ni wajen shi kakakin majalisa da su shugabannin majalisa duk mun gana.
Haka.
Kuma mun dan tattauna maganganu da yawa, har ma na nemi izinin a bani wani ƙwararren lauya wanda zai iya rubuta min bill wanda nake ƙoƙarin zan kai America. Saboda abin da na fuskanta shine America, kamar yadda mu muka ɗauka ƙasashen da muka fara demokaradiyya ba da daɗewa ba, akwai gyara a al'amarinsu na demokaradiyya, domin kowace ƙasa so ake ta koyi da su.
Amma wato dai a taƙaice, ban tare numfashinka ba, baya ga irin ƙudurin da kake tashi ka gabatar a can majalisa a ta Najeriya, yanzu so kake ka zarta haka ma ka je har Amurka?
Eh, to ai abin da ya faru
mun ga ikon yin haka a doka?
To muna da, kamar yadda su tsarin American ya tara, kana iya zuwa daga ko ina kake ka ba da gudunmawa ko wani hange da kai.
Naji.
Kuma muna magana da su embassy din yadda za su samu a samu mana lokacin da zan je in gabatar da wannan kuduri. Ba kuma wani kuduri ba ne, kuduri ne na Electoral College da ake magana America.
Eh, wato irin wakilan na delegate da suke zaɓe.
Delegate da suke zaɓe. Abin da ke faruwa shine in ka duba zaɓen da ya gabata na tsakanin Hillary Clinton da shi Trump, ta fi shi magoya baya talakawa.
Haka.
Da ƙuri'a mai yawa. Amma wasu
wasu mutum shi delegate nan sai kuma ya zo ya
wasu mutum 500, 'yan tsiraru mutum 500 su ne za su kada mutum miliyoyi. Kaga kenan ba cikakke demokaradiyya ake ba. In demokaradiyya
Amma ba za su ce kamar kana musu katsalandan a tsarin su ba?
Eh, to abu ne wanda ina ganin duniya za su sosai.
To yanzu dai Wani rabu mu koma kan ainihin majalisa ta Najeriya.
Yawa.
Inda ka fi wayo.
Gaskiya ne.
Eh, kana ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ake gani ko da yaushe suke tashi su yi magana a majalisar nan. Kamar ya zuwa yanzu, me za ka ce kan irin rawar da ku 'yan majalisa kuka taka a wannan wato jamhuriya da ake ciki?
To alhamdulillah, idan ka duba za ka ga akwai ɓangarori da dama da majalisa ta taka rawa, kuma kamar majalisar mu ta ɓangaren majalisa ta wakilai.
Ta wakilai, eh.
In ka duba za ka ga duk wani abu wanda shugaban ƙasa ko gwamnati ta zo da shi, tun farko da na miƙe na ce duk abin da Buhari ya zo da shi, tun da talakawa ne suka zaɓe shi kuma suka zaɓe mu, to mu goyi baya 100% yadda ba za a samu matsaloli ba. Kuma burinmu shine a ci nasara. To wannan ya sa gaskiya a ɓangaren mu na majalisa ta wakilai, shi mai kakakin majalisa da duka 'yan uwa da muke tara membobi, ana ƙoƙari wajen yadda za a taimaka wa gwamnatin nan a ga ta ci nasara. Inda muke ɗan fuskantar tangarɗa kaɗan shine ɓangaren majalisar dattijai, wanda su kuma akwai wasu abubuwa da suke hange wanda ya kamata a gyara ko kuma Suna ganin kamar na ƙasa na gwamnatin wanda.
Amma idan muka tsaya akan majalisar ku, a halin da ake ciki, me ake ciki game da batun kasafin kuɗi?
E to, mu ba mu da matsala batun kasafin kuɗi, kuma ana nan ana ta shirye-shirye. Tunda muka dawo dama mu Allah Allah muke muga an yi passing wannan ƙudiri na kasafin kuɗi, domin abinda 'yan Najeriya suke buƙata shine su ga an yi musu ayyuka. To kuma mun zo an samu gwamnati babu kuɗi. 2000 kasafin kuɗi na shekara ta 2016 shi muka samu muka yi kashi 80. Muka zo na 2017 babu kuɗin da za a yi, har shugaban ƙasa ya nemi a karɓi bashi, mu bashi izini da za a ci bashin da za a yi waɗannan ayyuka. So a haka dai yanzu ana a hankali ana sakin kuɗi, ana gabatar da shi wannan na kasafin kuɗi na 2017. To na 2018 nan ba mu ga dalili ni ta ɓangaren mu da za mu dakatar ba ko mu ɓata lokaci, domin ɓata lokacin namu shi zai sa talaka ba zai ga ayyukanmu ba, domin matuƙar ba a ƙudurin nan da wuri-wuri ba, yadda shugaban ƙasa ya kawo shi da wuri-wuri, a haɗa muna gabatar da na 2017 ga na 18 ya haɗu, zaka ga ayyukan sun yi yawa, kuma 'yan kwangila da 'yan kasuwa za su samu abin yi. So ina ganin in aka ce ba za mu passing kamar yadda su majalisar dattawa suka ce za su ajiye shi sai sun ga abin da ban na ga laifinsu a nan gaskiya, saboda mu duk inda aka samu sakaci ko aka samu ɓanna, gyarawa ake yi. In wani yana ganin akwai wani ɓangare da yake da buƙatar gyara, to sai a gyara. Amma a ce wai ba za a yi passing ɗin kasafin kuɗi ba, to za a tsaye da ƙasar ne cak, ga kuma muna fuskantar zaɓe.
Amma ban sani ba, na san a baya an yi ta samun matsaloli na batun kamar yadda wani daga cikin ku da aka dakatar, Honorable Jibril Ƙofa, ya yi zargi na yin cushe ɗinnan da sauransu. Suna daga cikin abubuwan da ake ganin kamar suna janyo tsaiko a batun kila amincewa da kasafin kuɗin ko?
E to, a wannan karin dai ba wannan matsalar bace ba, domin ba ma a saurari bajet ɗin ba, su kamar sanata suka yi sun ma ajiye shi sai sun ga an gabatar da ƙuduri na 2017. Ba magana ma ake ta an zo an haɗa an maidawa shugaban ƙasa ko ya dawo da shi ya ce an yi cushe kuma ko ba a yi cushe ba. Amma dai abin da na sani shine wannan abin ya ƙara jawo hankalin da a shekara ta 2017 ba a samu wannan cushe ba tun 2016 bayan Abdulmumin ya yi wannan maganganu. So shekara ta 2017, ta 2018 ma kuma muna sa ran kamar yadda shugaban kasa ya kawo bajet din shi, yan gyare-gyare ne kawai zamu yi su, ko su wuce inda muka ga an ɗauki ayyuka an kai wani yanki, wani yankin ba a kai musu ba. So mukan ɗauki kuɗin nan a raba yadda za a kowane sashe su samu.
Amma honorable, mutane za su yi mamaki in aka ji a majalisa a ce a halin yanzu kamar majalisa na nema ta zama kadangaren bakin tulu game da batun kasafin kuɗin nan. Ana ganin kuma daga wannan kasafin kuɗin fa za a fa shiga batun harkar yaƙin neman zaɓe, ga zaɓe na karatowa. In talakawa ba su gani a ƙasa ba, baka ganin kamar wani abu zai shafi kusan kowa da kowa ne?
Eh to, zai a gaskiya ne zai iya shafi kowa da kowa, saboda abinda talaka ya zaɓi wannan gwamnati shine yana da yaƙini mai girma shugaban ƙasa mutumin ƙwarai ne, mutumin arziki ne, dattijan arziki ne, mai gaskiya ne, adali ne. So wannan abubuwa sun sa talaka yana da irin yana sa rai na yaga cewar canji ya tabbata ga wannan gwamnati. To matsalolin da muke fuskanta shine abubuwa shugaban kasa ba ma'asumi bane ba, ba zai yi ba komai a danga shugaban kasa, wanda zuwansa har yanzu na tabbata akwai wasu ɓangaren ma'aikatu da bai san da su ba saboda yawa da kuma abubuwa ne na jama'a da yawa, saboda haka talakawa.
Amma da mutane ba za su sa ran ya ce a ce ya san komai ba, dan saboda ai shi sa ake cewa a naɗa waɗanda za su kamar zama wakilansa idansa a irin waɗannan ma'aikatu. To idan ba a naɗa ba, kaga kuma ai ba laifin kowa bane, laifinsa za a gani.
Eh to, in ka duba zaka ga an yi naɗin, kuma shi a yadda yake dattijo yana ganin duk wanda ya naɗa ya bashi amana, yana ganin kamar yadda yake ganin kansa mai gaskiya haka kowa yake. Wanda wannan shine yana daga cikin abin da nake so in yi kira ga mai girma shugaban ƙasa da kansa, domin ina ganin korafe-korafe daga kowane bangarori, daga talakawa, daga 'yan jaridu, daga mu 'yan majalisa da su sanatoci, akan kullum ana magana akwai wasu da suke ta ƙarƙashin ƙasa ko suna tafiyar da wannan gwamnati, wanda ina kira ga shugaban ƙasa ya duba wannan al'amari da kyau.
Sannan akwai hanyoyi.
Wato zargin da ake na cewa akwai wasu da suke kewaye da shi.
Yawa.
Kusan wato su suke tafi da al'amura.
Yawa, to in aka ce ana zargi, ko da gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, shi kuma shugaban kasa ya kamata ya duba ya gyara, domin muna fuskantar ƙalubale da yawa.
Me kake ganin ya kamata ya yi don ya nuna cewa ba a kaɗa akalarsa?
Abin da ya kamata shine kowace ma'aikata sai ya duba ya ga ayyukanta, ya ga kuma wani bangarori ne ake magana, wana ne aka ce akwai sakaci, kamar ɓangaren babban banki, sai ya duba ya checkmating ya gani idan mutumin nan bai dace ba ya canja shi, domin talakawa ne suka zaɓe shi, ba yan uwa ko aminai ba. So abin da ke damuna shine muna so mai girma shugaban ƙasa duk sanda ya ji an yi koke to ya tsaya ya duba gurin domin martabarsa ta ɗore, saboda burinmu kenan.
To yanzu bari mu dawo game da batun kai kanka, Honorable Muhammadu Gudaji Kazaure. Ka yi suna a majalisar nan wajen tashi ka yi magana. Shin ya zuwa yanzu magana ce kawai kake tashi ka yi turancin ka yadda kake so, ko a'a akwai wasu ƙudurori wanda ka gabatar waɗanda ya zuwa yanzu sun riga sun zama doka?
Eh, to alhamdulillah, akwai farkon zo mu mun yi wani ƙuduri na haɗin gwiwa da ni da ɗan majalisa wanda yake wakiltar Tsanyawa da Kunci a Kano, da yake na yi maƙwabtaka da shi ta Roni.
Bala kenan?
A injiniya Sani Bala.
Sani Bala.
To mun yi kuduri da shi cewar akwai wani aiki na PTF da shi mai girma shugaban kasa ya fara tun yana PTF na noman rani, wanda ya gangaro daga Gari Dam ya taho har ya zo ya tsaya a Madaka a wata mazaɓata da ke Gora a Roni Local Government. So mun kai kudirin cewa lallai wannan aikin a cigaba saboda muhimmancinsa da muka gani. Muka yi kuma kuduri, cikin ikon Allah aka tura shi minista na ruwa, yi ƙoƙari kuma ya sa mana shi a budget, wanda a yanzu haka ina nan London na ga an ware wasu kuɗi wanda za a ci gaba da yin wannan aikin, kuma zai taimaka rayuwar dubunnan mutane manoma. Wanda wannan abu ne mai kyau, wanda shine kuduri na farko da muka yi haɗin gwiwa muka yi. Sai kuma akwai kuduri da na wasu dokoki da aka yi su tun lokacin mai girma Janar Sani Abacha, wanda aka sa su da bankin al'umma da ake kira People Bank, wanda kuma muka auna muka ga wannan People Bank din baya nan, kuma irin wannan dokoki suna cikin kundin tsarin mulki, ana iya amfani da su wata rana ta wannan hanyoyi a iya cutar da gwamnati. Sai muka ce to lallai a cire duk irin waɗannan tsofaffin dokoki yau wanda ba sa da amfani.
Wato a taƙaice dai yawancin dokokin da ya zuwa yanzu ka taimaka wajen ganin an amince da su, babu wadda za a ce kaman kai ka tashi kai
Wannan ni na yi shi da kaina.
Na shi
Ni na yi shi wannan yanzu haka yawa ina jiran third reading na samu.
Karatu na uku kenan.
In ka duba bidiyoyin da suka yawo ma, ba a taɓa bill tun da ake a majalisa mai tarihinsa ba. Domin ko da na miƙe zan fara debate akan bill ɗin, yan uwana yan majalisa suka ce ai speaker, bill ɗin Kazaure ba da buƙata a tattauna a kansa, kawai ka yi tambaya.
Haka.
Yau da ya tambaya ba mutum ɗaya da ya ce ba haka ba. To da haka bill ɗin take ya wuce ba ɓata lokaci.
Da kai wannan magana, akwai wani abu da zan iya tunawa. Wani lokaci can na ga wani bidiyon ka, ina jin ko a gida ne haka mutane sun kawo ma ziyara, ban san kowane lokaci ba ne. Na ga kamar kana bugun ƙirji kana magana cewa idan ka koma majalisa za ka fidda wani kuduri wanda ya shafi batun cin hanci da rashawa. Kana magana idan an kama mutum ya ci kamar biliyan 1 na naira ko biliyan 1 ne ko 2, kana cewa za ka ba da doka kamar a rataye mutum. Ina aka kwana yanzu, ko dai dama kawai?
A to ai wannan kuduri har yanzu ni na samu dama yana nan zan yi shi, domin abin da na fuskanta shine in ka duba a ƙasar mu yau kullum kira ake ana yaƙi da cin hanci da rashawa, amma har yanzu mutane sun ɗauki dukiyar al'umma, amma har yanzu suna nan suna yawo, suna cin kaji, suna kwanciya cikin gidaje masu kyau, suna hawa motoci masu kyau, wanda wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake so in kira ga shugaban ƙasa da ya kira ga kotu. Idan waɗannan kotocin sun kasa maganin waɗannan masu cin hanci da rashawa, mu majalisa mu ba da damar da za a ƙirƙiri yadda sojoji da jami'an tsaro za su dinga kamo mutane ana kai su wani guri ana ladabtar da su, suna dawo da dukiya al'umma.
Ba za kuma ka kamar za su ɗauka kamar an koma mulki na soja ko na kama karya?
Yau ai Najeriya ce, in ka duba yadda aka lalata ta, ba ka'ida aka bi ba. Mu ma sai mun dan sauka daga ka'ida kaɗan in muna so ta gyaru, amma in muka ce za mu bi ka'ida har sai mu shekara 4 mu wani abun yana kotu ma ba a duba shi ba.
Saboda haka dole yadda aka sauka daga ka'ida, ba za mu ce mu tun da gyara muka zo sai mun ɗan aje ka'idan nan kaɗan, mun ɗan ratse yadda za mu ɗan yi fasa ƙwaurin wasu abubuwan tukunna.
To yanzu da kai magana fasa ƙwauri, ka san abin da ya tuna mun? Kwanaki na ji kana korafi game da batun rufe kan iyakokin Najeriya, hana shigo da abinci. Na ga ka tashi a majalisa ka yi magana, ka nuna kamar rashin goyon bayan ka dangane da wannan mataki. Ban sani ba ko za ka ƙara yi wa masu sauraro bayani.
To ai yanzu haka idan ka duba a hankali na, kamar yadda ka sanya tsuntsu in koma Najeriya haka nake, saboda yan uwana yan kasuwa da abokanai na da suke harkoki na motoci, yadda suke ta korafi. Idan ka duba abun a idan basira, za ka duba ka ga lokacin da aka yi zaɓen 2015, kwata-kwata da ƙuri'a miliyan 2 muka ci zaɓe. Yau masu sai da motoci sun fi su miliyan 2 a Najeriya. Don haka ina so in kira ga kakkausan murya da kakkausan harshe ga mai girma shugaban ƙasa. Kwarai ya ɗauko Hamidu Ali bisa amana ya ɗora shi a wannan guri, kuma yana daidai ƙoƙarinsa. Amma in aka duba ta ɓangaren siyasa, dokanmu ta Najeriya ta ce duk abin da ka fito da shi daga boda kai kilomita 40, kwastam ba su kama ka ba, su ganka ba, ka shigo, to ka sha, saboda suna aikin mai haka zo ka shigo boda kai kilomita 40. To abin da ke faruwa yau shine zaka ga kwastam suna shiga wuraren masu sai da motoci a Najeriya, sai shi dila wanda ya siya daga gurin wani mai shigowa, mai shigo da mota ya shigo, cin hanci ya bada, kuɗi ya bayar, kwastam sun bashi ya shigo gari, ya zo ya saida wa diloli motoci. Diloli sun kasa a kasuwa, sai kwastam su zo da bindigogi su zagaye gurin diloli su kwashe musu motoci. Wannan ba ƙaramin illa zai wa tafiyar Janar Muhammadu Buhari ba, domin jam'iyya ce ta talakawa kuma talakawa ne suka zaɓe ta. Ya kamata a tunda akwai doka, kwastan aikin me suke motocin nan suka keta duk inda shingensu suka zo cikin gari?
Amma ana magana ne a cewa mutane su riƙa bi ta ainihin tashoshi na teku suna kawo motocin nan domin gwamnati ta sami haraji ko kuɗaɗen shiga. Baka ganin kamar su masu kare waɗannan ka'idoji duk abin da aka yi musu an yi daidai?
Ai bai kamata ma a su kare ka'idoji ba tunda an sa kwastan su tsare wurin. Wannan laifin kwastan ne.
To amma me yasa ba za ka yi kamar yunkurin a canza dokar ta yadda a wannan kilomita 40 da kake cewa in sun sha sun sha, a cire wannan ɓangaren, ya zama na da inda mutum ya shiga komi ko ba jima ko ba daɗe a bishi a hana shi yin wani abu? Wasu za su yi kila kana yi ne kawai saboda yan uwanka ne yan kasuwa ka da ka kare haƙƙinsu.
Abin da na sani shine kawai abin da nake hange, ina ganin ana so a yi wa shugaban ƙasa ne illa ta wasu ɓangarori, ana koran mai magoya baya.
Amma kuma ba magana kawai shigo da motoci na ji kayi magana ba, kayi magana ma game da batun kamar su shigo da shinkafa ɗin nan ko?
To in ka duba akwai wata doka da ta hana fita da abinci kamar irin su doya, su wake, su masara da sauransu. Amma gwamnati bata zo ta yi wa wannan doka kwaskwarima ba. Aka ci gaba da ɗiba abinci ana fita da su waje har suna lalacewa a zubar da su a teku.
Kamar yanzu kana nufin kamar yanzu da aka fara fidda doya ɗin nan, ana magana a kai ta Amurka, a kawo ta nan Ingila da sauran wurare, don ganin an kauce daga kawai dogaro ga man fetur, an buɗa jama'a hanyoyin samun kuɗi.
To ai ba za ka kauce daga dogaro da kowane irin abu ba in dai al'ummarka suna ƙorafi akan yunwa. Yunwa ita ce babban abun dubawa. Ɗan adam sai ya ci abinci zai rayu. Dole in yadda muke da yawa a Najeriya, mu wajen kusan miliyan 200, dole ne mu tabbatar da abinci ya wadaci mutanen mu kafin mu fara fita da shi. In kuma muka tabbatar da abincin nan bai wadata ba, to ba za mu yi hangen abin da za a samu ba a waje. In ma ka samo kuɗin daga waje dai za ka zo ka taimaka wa talakawa ne. To sai ka ba da abincin nan, gwamnati ta saya daga gurin manoma, a karya farashinsa, a saida wa talakawa. Idan muka tabbatar mun gamsu talakawa mu ba sa korafi akan yunwa, ko ina an wadata, kaga sai a fara fita da shi waje.
A yanzu akwai wani bincike ne da kai wanda ya nuna maka cewa kamar wannan mataki da aka ɗauka baya tasiri?
Eh, to abin da ya faru shine wannan mataki da aka ɗauka yana tasiri sosai, dan yanzu kusan shinkafar da ake kawowa ta ragu akan baya. Amma abin dubawa shine manoman mu kuma sun samu ƙarfin gwiwa da za su yi noma kamar yadda dama gwamnati take da ƙuduri. Amma matsalar shine yawan mu yayi yawa da abin da muke nomawa din a yanzu haka baya iya isan mu, domin wasu daga cikin manoman Suna iya noma iya abin da za su ci, wasu kuma in sun noma ma baya iya biya musu bukatunsu na yau da kullum, domin sai ka iske mutum da 'ya'ya 10 yana biya musu kuɗin makaranta. In ya noma sai dawa zai biya kuɗin makaranta ya zauna da yunwa, ko a rumbu zai ajiye ya dinga ci da iyalinsa? So irin wannan matsalolin su ne babban abun dubawa. Dole gwamnati yadda ke taimako yanzu a ɓangaren noma, ake ba da bashi da kayan aiki na noma da ko'ina, to kamata ya yi gwamnati ta dinga sayan kayan abincin, ita kuma tana komawa kamar yadda mai girma shugaban kasa a karansa na farko ya yi masarufi, a dinga saidawa kowace mazaɓa kamar yadda ake kaiwa a baya a gwamnatinsa, ana saidawa a farashi mai rahusa. Ina tabbatar maka da zai zamanto manoman da suka noma abinci da kuma wanda talakawan da ba manoma bane, 'yan kasuwa za su siya, za a wadata a Najeriya, ko ba za ka ji korafi ba. Domin yanzu kaga mun fara fita da abincin, muna ana fita da shi, amma kullum talaka in ka ji sai a dinga yunwa, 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 yunwa.
Kuma kai magana yunwa yunwa ɗin nan, Honorable Kazaure, ban sani ba yanzu idan kuka je mazaɓun ku, kuna ma zuwa mazaɓun naku? Don na ji ana cewa wasu 'yan majalisa idan suka je ma kamar atira ake musu, ana jifar su.
E to, ni ko ran da ana gobe zan taho, na je mazaɓuna saboda akwai 'yan rashe-rashe da aka yi, na zagaya, na yi gaisuwa, kuma na ga irin yadda al'umma suke rayuwa, na kuma ji irin bukatunsu. Duk da dai abubuwan da muke samu baya da yawan da za mu iya wadatar da kowa, amma dai muna iya ƙoƙari mu kwantar musu da hankali. Kuma wani daɗi da muka ji, ita gwamnatin tarayya wannan ƙuduri na N-Power da ta ɗauko, ana bin ƙauyuka ana taimakawa.
Samarwa kamar matasa aikin yi.
To wannan abun yana da tasiri, kuma ina kira da gwamnati da lallai ta tabbatar in ko da shi ta tsaya ana taimakawa mutane, za su samu abun da za su ɗan yi cefane, wasu kuma za su samu abun da za su ɗan yi jari a ƙauyuka, za a korar da talauci da dama. So wannan abun na ji daɗi, domin na tafi mazaɓuna na ga dubunnan mutane wanda sun amfana da irin wannan abubuwa, kuma na ji daɗi. Kuma ina kira da gwamnati da ta daure ko me za ta ci gaba da yin wannan abu, domin abu ne mai kyau kuma talakawa za su taimaka mana. Amma maganar ƙorafi, ana ƙorafi akan rashin kuɗi da kuma 'yan kasuwa mafi yawa, kamar da na gaya ma, da kwastan suke addaba. Domin yanzu misali a gabana ina kallo a Kano, kwastan sun zo da bindigogi cikin kasuwar Singa, sun tsare, sun ɗebi shinkafa. Shinkafan nan wanda ya siya ya kasa a kasuwa ba shi ya kawo ta ba. Me yasa ba su tare wanda ya kawo ta ba, suka ƙwace a hannunsa, sai ɗan kasuwa ya siya ya kasa sannan a zo da daddare? Ni da daddaren ma ca ne is armed robbery.
To amma baka ganin kamar shi ɗan kasuwan da ya siya, idan ya san ana kwacewa gobe ba zai siya ba, zai ce kada ya zo ya sayi biri a sama ko ya sayi asara?
To ai abin da yasa ake siye, su talakawan mu ne wadda kamar da na faɗa ma, wadda ake nomawa ɗin tamu ba ta isa ya zamanto ta isa ko ina tun
Amma na kamar yanzu a kamar jihar wato Kebbi da aka fara noman shinkafa nan da kuma sauran wurare, na san wataƙila hannun Jigawa da Kano da sauran Nasarawa da sauran wurare irin haka, ana magana cewa a yanzu yawancin ma masu zuwa aikin hajji su biya da kuɗin su manoma ne na shinkafa.
Kwarai da
Sai ana ganin kamar ai matakin da ake ɗauka noma shinkafa a gida yana tasiri, ana cewa ta ma fita wajen lafiya.
A maganar daɗi da garɗi da komai ta fita waje wannan ko shakka babu. Amma abin dubawa shine yanzu ne mutanenmu a wannan gwamnatin da mai girma shugaban ƙasa yake kira da a koma noma suke ƙara ankara akan noman. Amma duk da haka, ka san shi talaka kullum abun ƙorafi baya masa kaɗan. Kuma mu abun da muke hange shine duk inda muka je muka ji an yi korafi da wannan gwamnatin, sai mu ji kamar naman jikinmu ake cizga, saboda dare da rana muka bi muka yi ta wahala tun shekara ta 2013, muke ta wahala har zuwa 2011, muka zo aka yi zaɓe aka ƙwace mana, muka sake haƙuri har zuwa shekara ta 2000, talaka Allah ya tabbatar mai da abin da ya gani. So kaga
Wani wuri guda kika sauri gashi kun yi waɗannan zaɓuɓɓuka kuma haƙata cimma ruwa kuna majalisa, har ma kun kusa gama wannan wa'adi na mulki ko? Shin kamar akwai wani tunani ne na sake tsayawa takara ko a'a likafa za ta gaba ne, wani mukamin za a nema daban nan gaba?
To alhamdulillah, ni abin da na hanga shine duk inda dan majalisa ya je yana sabo kamar dan koyo na ɗauka, domin yadda na je na ga yadda dokokin majalisa take, da inda sabon dan majalisa ya zo ana ajiye shi ne kamar a matsayin dan koyo, domin akwai wasu mukamai wanda su ne za ka iya samu ka taimaka wa al'umma ka ta fannoni da dama. Sabon dan majalisa ba a yarda ya riƙe wannan mukamai ba. Sannan ita kanta aikin majalisar, sai ka riƙe waɗannan mukamai za ka san aikin, wanda ba a dokar gidan ba ta yadda sabo ya riƙe su ba. So abin da na fuskanta shine akwai fifiko ko ta ɓangaren ayyuka.
Yanzu kamar wanda
Wato a taƙaice dai kenan za ka sake neman takara a wannan majalisa, domin ta nan ne za ka kila ƙara gogewa ka fahimci wasu daga cikin abubuwan da kake magana.
Ta nan ne ma al'umma ta za su amfana da majalisa sosai, domin a lokacin ne wataƙila in Allah ya ga dama ya bani kakakin majalisa. Kaga ko yanki na, ayyukan da wanda suka zaɓe ni sai
Ai na ji dama wasu ma suna ta yi maka kirari ana "Speaker, speaker" ko?
Eh, ai har yanzu akwai, ko shugaban ƙasa yana kira na kakakin talakawa, domin duk abin da ya taso na gaskiya ya san ina faɗa, kuma duk abin da ya kamata in faɗa na yadda za a kare martabar gwamnati ina tsayawa, domin ya zamanto shi talaka an mai adalci, shi ko mai girma shugaban ƙasa a matsayinsa na jagora an mai uzuri, shi ma an masa adalci.
Wasu daga cikin 'yan majalisar akan ce sukan je ne kawai su ɗumama kujeru, amma kai za ka tashi ka yi turancin ka yadda kake so, san ranka, baka wani shayin wani abu. Me yake baka irin wannan ƙwarin gwiwa kake ka yi magana gaban ka gaɗi?
To, abin da na fuskanta shine, na farko dai dama ni ba bature bane ba. Na biyu kuma, abin da aka buƙata ga ɗan majalisa shine in ya ga wani abu da zai wa al'umma illa, ya dage, ya miƙe, ya kare. Haka kuma in ya ga wani abu wanda zai amfani al'umma, ya dage ya tabbatar an yi shi. Ni abin da na sani shine a yare hanya ce da za ka iya magana yadda wasu za su iya fahimta. To ni kawai tunda na san in har nai turanci ko bature Ingila da sarauniyar Ingila da yadda nake nan garin, tunda gashi na zo nan garin turanci muke sosai da su, har yanzu ban ga wani bature da ya ce ban iya turanci ba, kuma duk maganganun da ne mutane suna fahimta kuma suna gane inda na dosa. Don haka in na miƙe za ka ga tafi ma ake yi. Wasu suna ganin wannan tafin kamar wani abu ne wani turanci na a'a, burge su kansu 'yan majalisar nake da nake miƙewa in yi turanci na yadda nake so kuma yadda za a gane. Duk kalmar da naga za ta bani wahala, sai in biyo mata ta hanya mai sauƙi in warware ta, saboda wanda nake wakilta kashi 70 manoma ne. Saboda haka su ba ruwansu da turanci, su dai in je kawai in kare martabar su a wurin. Saboda haka da in zauna wai maganar wai turanci ban tsaya na kare abin da na je yi ba, ban yadda da wannan ba. Gwara in tafka turanci na in kare al'ummata. Wannan shine dalilin da yasa na miƙe, ba ruwana da wani turanci. Dan ba bature bane ni, ba Hausa Fulani ne ni. Dan haka in ma na yi kuskure, gashi nan na zo na ga a London ambassador guda wanda yake na Faransa a nan baya jin turanci sosai. Saboda haka Sai Faransanci, kuma yana rayuwarsa ambasadan Faransa, ga su domin makwabtaka kusa da kusa, amma turancin ma ba na kirki.
Sai Faransanci.
Don haka ashe turanci ba wai ya zama dole bane. Abin da ake nufi shine ka dage ka yi magana yadda za a fahimce ka kuma za a gane me kake nufi. Kuma alhamdulillah, duk sanda na miƙe za a gane abin da na zo da shi, kuma za a gane inda na dosa da kuma abubuwan da nake hange yadda in an gyara mutane za su amfana.
Na ga kamar akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da shi kakakin majalisa Honorable Dogara. Gaji kuma gashi kana neman ka ƙwace kujerarsa.
A to, ai ka san shi a mai girma kakakin majalisa, tun da muka taho ya fuskanci cewar ba ni da wani ɓangare. Duk inda gaskiya ta zo a nan nake, sai ya gane to Honorable Gudaji ba munafiki ba ne, ba a munafunci da shi, in gaskiya ta zo zai faɗe ta. Saboda haka daga nan ya jawo ni muke martaba juna. Kuma yadda na gan shi yana da ƙoƙari, duk wani abu wanda na zo da shi wanda ya shafi shugaban ƙasa, ƙoƙari yake ya ga an kare martabar shugaban ƙasa. Wannan ne ta ƙara sawa na saki jiki da shi, kuma yana da haƙuri, dan a gabana akan mai tunziri kala kala in ga yayi haƙuri. So wannan ya nuna complete gentleman ne shi, kuma ya sa na ƙara girmama shi. Kuma shi kuma gaskiyar da ya ga na miƙe zan faɗa daidai ko mun ɗacinta, shi kuma ya ga duk abin da yake in ya ga an yi haya an buga can an sai ya ce Gudaji ne zai iya maganin wannan al'amari.
Sai ya ka tashi kai magana.
Sai wanda na tashi ni kuma zan faɗi gaskiya, kuma in solving ɗin, in maganin abun, in sasanta abun cikin lumana. Sai kaga kuma a cikin nishaɗi an yi dariya, kuma abun ya zo ya wuce.
Saboda haka yanzu da kake hararar kujerarsa, wannan ba zai sa ku shiga tankiya ba?
A ai ni da shi duk ɗaya, tun da shi idan yanzu Allah ya bashi dama ya shekara 4, ai sai ya gode wa Allah. Mu kuma muka dawo, da yake mu sababbi ne, kaga da ai ya riƙe kwamitoci kuma ya zo ya yi kakakin majalisa. So in Allah Ubangiji ya sa muka dawo dan na nemi Yau na zama tsohon hannu.
Lokacin ka zama tsohon hannu kenan.
Saboda haka babu wani abu mukami da doka ba za ta hana nan karɓa. Kowane mukami zan iya nema. To kakakin nake hari, domin ina ganin zan iya ɗorawa daga inda ya tsaya. Kuma bayan haka na ga wasu abubuwa da ya yi waɗanda sun bani sha'awa. Sannan bayan haka akwai kuma wasu 'yan kwaskwarima, dole ka san shi ma ɗan adam ne, akwai waɗanda ya ɗora suna ɗan Ba daidai ba.
Saboda haka akwai gyare-gyare da kake ganin idan ka cimma ruwa zaka
Eh, wanda kuma in Allah ya yarda 'yan Najeriya daga wannan lokacin za su san cewa lalle Speaker of the Masses din ne.
Tofa.
Za su tabbatar da kakakin talakawa ne.
To amma Honorable Kazaure Gudaji, akwai da yake mutane suna bibiyar duk wani abu da ya shafe ka, zaka ga ana yawan yayata shi. Akwai wani lokaci can baya da aka ce wai ka harbi kanka a kafa, da gaske ne wani harbi?
To alhamdulillah, wannan kasan shi tsautsayi a kowane lokaci na rayuwa baya baya wuce dan adam. Kuma in ka kula da sojoji da 'yan sanda ma da ake ba horo, wani lokaci bindiga na hannunsu takan sille ko ɗan yatsansu ya shiga ba su gani ba da tashi. Wannan abu gaskiya ne ya faru, domin akwai bindiga wadda gwamnati ta amince ga ɗan ƙasa ya je ya nemi 'yan sanda su bashi lasisi ya mallaka, wadda ake kira pump action, wadda ni ba mai gadi gare ni ba, ni nake gadi, ni ba Allah ne ke gadi na, ko mai buɗe gate ni ke buɗe gate ɗin gidana da kaina, ni ke gadin gidana. To dole saboda halin rayuwa da yadda Allah ya baka ɗaukaka, dan samu abin na aji. To matsala na zo ɗauko ta da daddare za mu tafi, da yake ina kusan mataimakin kwamanda na 'yan sintiri na yankin na, bai kamata ba a ce na yi gadin gidana ni kaɗai. So sukan jira na dawo da daddare, na aje mota ta, sai in fito mu zagaye unguwa a gadin talakawa. Daga nan in mun ga kusan asuba ta yi, sai in shiga gidana. To na zo suna waje suna jira na za mu fita zagayen unguwa, na ɗauko ta sai ta sille za ta faɗi. To tare ta da nai, sai ɗan yatsa na ya taɓa Kunama, sai ta tashi inda ta same ni a kafa, kuma Allah ya kiyaye can ƙarshen yatsu ta samu ta cire farcena.
Kunama.
So na yi gaggawa tafiya asibiti, na je Dubai aka duba ni, alhamdulillahi na warke. An nemi ma a samun yatsu, na ce a'a, wannan jarraba ce, haka Allah ya so, ba zai baya son ya ga wannan kafa da farcen, wata dabara zan masa. Na bar kafa ta haka, gashi ina sa takalmi, ina komai, har ƙwallo nake. Kaga kuwa alhamdulillah ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Kuma yan jaridu sun ta maganganu, wasu sun ce eh bindiga ce karama. To ba gaskiya bane, abu ne da ya faru daga ni sai Allah.
Ko ai ba karamar bindiga ba.
Ba karama bace ba, domin ka san ai mutanen namu wanda suke muga yana yawo da AK haka ko ai mu ma dole ka samu dan abin da zaka iya kare kanka, koda saboda wannan lalatattun masu zuwa su garkuwa da 'yan majalisa a ce a kawo kuɗi. Mu kuma kuɗin mu kasan na talakawa ne, ba tarawa muke ba.
Haka ne.
Wannan shine dalilin da ya sa wannan tsotsayi ya faru a wannan lokaci.
Tsotsayi ya faru amma an samu an warke kamar ma bai faru ba.
Alhamdulillah ya Kamar bai faru ba, in kaga kafa ma aka nuna ma ba za ka ce abin ya faru ba.
Haka ne.
Amma babban ni yanzu abin da ke damuna shine yadda ake ta ja in ja tsakanin su zauren majalisar dattijai da suke nuna kamar wannan kasafin kuɗi na 18, kamar ina ta ba su shawara, domin duk inda gyara ya zo, ƙoƙari ɗan majalisa ko sanata yake ya taimaka wa su executive a ga an cimma Domin dukkan mu zaɓaɓɓu ne, kuma rana ɗaya za a yi zaɓen nan da na shugaban ƙasa da namu.
Bangaren gwamnati kenan.
Saboda haka idan muka kasa, shugaban ƙasa ne ya kasa. Haka idan shugaban ƙasa ya kasa, mu ne muka kasa. Saboda haka kamata ya mu tsaya mu ga wannan ɓata lokaci da aka yi na budget na baya, to kada mu yadda kuma wannan budget ɗin a samu ɓata lokaci. Ko da akwai wani gyare-gyare da muka hango, sai mu je daga baya mu zauna da shugaban ƙasa mu ce mai ga gyare-gyare, amma dai mu sauri mu ƙudurin nan mu tabbatar da shi yadda za a fara aiki da shi, domin talakawa su fara ganin ayyukan, domin guri na gangara ake yi. Mun riga mun ƙure, in muka ce sai mun tsaya muna ja in ja, wuri zai zo ya ƙure mana, shi talakan bai mora ba, shi shugaban ƙasa mu bari ya sauke nauyi ba. Kaga ƙarshe mun yi wa talakawa mugunta, mun yi wa shugaban ƙasa mugunta, kuma kanmu abin zai zo ya ƙare. Saboda haka dole ina kira da sanatoci su yi haƙuri, mu tsaya mu yi nazari sosai wannan ƙuduri mu tabbatar da shi. Inda muka ga gyare-gyare, ba sai mun fito mun yaya ta duniya ta gani ba. Shugaban sanatoci yana iya haɗuwa da shugabanmu na majalisar wakilai, su je su zauna da shugaban ƙasa. Kuma muna iya kiran executive session wanda muke kira junanmu, mu ji kowa ra'ayinsa, a rubuta, a je a zauna da shugaban ƙasa, ga shawarwarin da muka hango, ga wuraren da muke ganin akwai wasu kuɗaɗe can a makale wanda ba a san da su ba, an ƙi kawo su account ɗin gwamnati kamar yadda ka ce, akwai wuri can, akwai wuri can, mun hango can, tunda ba dole bane komai ya hango. Amma muka yi wannan zai taimaka masa, ya taimaka mana. Amma matuƙar mutane da suke hange Janar Muhammadu Buhari aka yi mai mugunta ko aka dakatar da shi wajen aiwatar da ayyukansa, to kanmu muka yi wa gaba ɗaya.
Kuma shi talakawa har yanzu suna hangen idan majalisar dattijai ta hana, to daga nan kuma talakawa za su gane ba fa laifin mai girma shugaban kasa ba ne, laifin majalisar dattijai ne ko wakilai. So kaga ƙarshe talakawa mu za su zo su yi kanmu, shi kuma su wanke shi, saboda sun san mutum ne shi ba zai ɗauki kwabo na talaka da sunan almundahana ba. Saboda haka har yanzu talakawa tare suke da shi. Kullum ka duba zaka ga buri ake yi ma ya tsaya takarai, domin kamar ni da na ce na gaya mai, na kuma gaya wa shi minista na shari'a cewar matuƙar shugaban kasa bai tsaya takara ba, zan garzaya da gudu in kai shi kotu, domin 'yan Najeriya sun ga yadda ya ɗauko tsari mai kyau. Matukar muka bari, ba mu san wanda zai zo ba, za a ci gaba da tsarin ko rusa tsarin za a yi, ba mu sani ba. Saboda haka sai mu yi amfani da addu'a da talakawa muka ta yi, Allah ya kawo canji, ya kawo shi. To mu ƙara mai uzuri da haƙuri, mu ƙara ba shi dama, ƙarshen ta mu yi dariya nan gaba. Duk 'yan Ghana da ga su can a Najeriya suna tura bilbaro, suna shushe na yau ina za ga ɗan Ghana? Amma shekara nawa suka cikin wahala, amma yau ya zama tarihi. To da gyaran ɓannan shekara 16 ba zai yiwu ba a cikin shekara 2 ko 3, a cikin wannan yanayi da muka zo muka iske mai ya faɗi, babu kuɗi, shugaban ƙasa na neman sai mun bashi izini ya ciyo bashi za a iya gabatar da ƙuduri na budget. To kaga kuwa abu ne wanda za mu yi mai uzuri, kuma muna kira da in kira da talakawan 'yan Najeriya da kada su sakaci don wannan wahalar su mance jiya inda muka taho.
Haka ne. To amma yanzu na ji kana magana batun idan shugaban kasa bai tsaya takara ba ko ce ba zai tsaya ba, har kana iya zuwa kotu ma ka kalubalanci hakan. Kenan wannan ya nuna da na ji kana magana cewa idan ya gama mulkin sa kai kana so kai ma ka nema. Wannan ya nuna kenan dama ba da gaske kake ba, ko wasa kake, ko kuwa har yanzu kana kan wannan kuduri?
Eh, to abin da ya sa ka ga nake da sha'awar in yi ci gaba da mulkin sa in nema, saboda na ga an ɗauko wani tsari ne wanda in an ɗore da shi ɗan Najeriya zai gamsu da gwamnati, kuma zai gamsu cewar lallai lallai ana gwamnati.
Wato kudurin naka har yanzu yana nan kenan na neman shugabancin ƙasar, ba wai?
Ai buri na shugaban ƙasa ya tsaya takara ya shekara 4n nan, wannan abubuwan da ya ɗauko na alheri ya shimfiɗa su, ni kuma a ce an waye gari dattijai sun miƙa wa matasa mulki. Domin in ka duba duk a tarihi, tun daga su Gawan da su Murtala aka zo da aka fara demokaradiyya, ba a ba matasa dama ba ta wannan ɓangare. Yau in ka duba a Faransa matashi ne, an ka duba a wasu ƙasashe mata. To ya kamata a ce mu ma a yau shugaban ƙasa in ya gama shekara 8 a ce to ku dattawa ku haƙura, mu ma mu ba matasa su ɗana, mu ga irin gudunmawar da za su bayar, domin kada mu ci lokacin mu mu cinye nasu. So wannan yana ƙara bani ƙarfin gwiwar da za a yi shugaban ƙasa matashi, wanda nake sa ran sai ka haɗa su Tafawa Ɓalewa, su Sardauna da duk su Akintola da su waye, za ka kwatanta su da shugaba, don za mu tabbatar da an yi adalci, an tabbatar da abin da shimfiɗar da aka shimfiɗa an ci nasara a kanta. Shi yasa nake da sha'awar shekara ta 2023 in Allah Ubangiji ya sa mai girma shugaban ƙasa ya gama, Allah ya sa ni zai wa handing over a Eagle Square, da Najeriya an ji daɗi.
Honorable Muhammadu Gudaji Kazaure, mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana, kuma muna fatan Allah mai da ka gida lafiya.
To alhamdulillah, ni ma na gode da wannan dama da aka bani, kuma na zo na ga London, na ga yadda yanayin London take, kuma zan koma in ƙara jajircewa in ga cewar mu ma mun tsaya mun yadda aka sa ɗan ba na gyara mun ɗore, domin ka duba yadda na zo na ga London, ko mun dare duk inda kake a cikin London zaka hau jirgin ƙasa na ƙarƙashin ƙasa ka tafi cikin ba ɓata lokaci. Yanzu shekaran jiya kallon ƙwallo na je a filin Arsenal.
Arsenal, eh.
Da na gani muka fito mu dubannan mutane, na ɗauka zan zo iske cunkoso a titi wajen neman motoci yadda in an tashi a stadium a Najeriya. Amma ina tashi aka taho da ni, muna shiga ƙarƙashin minti 1 ban jirgin ƙasa na zuwa na shiga, babu wani mai jira, ba kowa, sai dai ka jira jirgin ƙasa ya zo ka hau, kuma duk inda kake a London wannan jirgin zai kai ka. Wannan abu ya bani sha'awa sosai, kuma na tambaya
na ce kenan kana ganin akwai buƙatar batun inganta kamar harkokin sufuri, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Tambaya ma ne na ce shin kwanan nan aka yi wannan ne? Suka ce ai shekara 100 baya suna da wannan. Na ce kai Kai da na zauna gumi yake to mun, saboda abun ya bani al'ajabi, inda shekara 100 akwai irin wannan an rarrake duk ƙarƙashin ƙasa, ko ina za ka je cikin London ƙarƙashin ƙasa, ba ɓata lokaci, babu go-slow.
Kwarai da gaske.
Kaga ai wannan abu ne da ya bani sha'awa, kuma na ji daɗi yadda shugaban ƙasa a cikin kasafin kuɗi da ya aiko mana ya ce akwai jiragen ƙasa da za a sa jihohi kusan kashi 2 bisa 3 na Najeriya gaba ɗaya. Kaga wannan ya nuna cewa shugaban ƙasa wannan ƙudurorin mu ma nan gaba za mu kai ga cimma irin wannan garuruwa na Ingila da 'yan Najeriya za su ji daɗi. Amma kam abun ya bani al'ajabi, ya ban sha'awa, ko ina kowa harkar sa yake yi, ana ta kwanciya hankali, ba a tunanin wani ɓacin rai.
To mun gode ƙwarai, Honorable Kazaure.
To alhamdulillah.
Gudaji Kazaure, madalla.
Na gode, na gode.